أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imominsa mayawaita a tare da mu. Babbar ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana a yau, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu mun sake samun kanmu a irin wannan lokaci, wato a cikin watan Sha'abana, a yau kamar kusan 28 yau ga wata, ko yau 28 ga wata, a gobe ne, wato gobe 29 ake sa ran za a fara duban wata ko na azumin watan Ramadana na wannan shekara, a ta shekara ta 1446, wanda ya daidai da wato 27 shi ma ga watan biyu a shekarar wato 2025 miladiyya, a haihuwar Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. To alhamdulillah, ‘yan uwa, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba ƙaramar ni'ima bace ba. Kamar yanzu ne a irin wannan lokaci a wannan jami'i mai albarka, wato muka ga wato rufe karatun shekarar da ta gabata. In ba manta ba, wato shekarar da ta gabata kusan in na iya tunawa mun rufe karatun ranar Lahadi ne in 26 ga watan wato Ramadana, a wato 5 ga watan huɗu shekara ta 2024. To kaga wato Allah Tabaraka wa ta'ala da baiwarsa da karamcinsa ya ƙara azurta mu, ya kawo mu wannan lokaci. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan babbar ni'ima, kuma muna gode masa, muna roƙonsa akan in ya shigar da mu cikin watan Ramadana, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu tsaya mu aikin ibada wadda take wato karɓaɓɓiya, wadda Allah zai karɓe ta a cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya mu daga cikin bayanka waɗanda kake ‘yantawa a cikin wannan wata, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ‘yan uwa, idan ba a manta ba, wannan zama muna karanta abin da ya shafi wato hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, inda muke karanta Jami'u Sahihil Bukhari, littafi mai girma, wato littafin da wato malamai suke cewa, kamar yadda Nawawi yake faɗa cewa huma asahhul kutubi wato al-musannafati, allazaini huma asahhul kutubi al-musannafati. Da Bukhari da Muslim su ne mafi ingancin littattafai waɗanda aka tsara. Ma'ana babu wani littafi bayan Alƙur'ani wanda ya kai ingancin Jami'u Sahihil Bukhari. Shi yasa mutane malamai suke cewa da a ce mutum wato shi yasa da hadisan da suke a cikin sa gaba ɗaya ingantattu ne, sai ko waɗansu hadisai waɗanda suke ƴan tsirari bai fi ka lissafa su da ƴan yatsunka ba, waɗanda malamai suka ce ai waɗannan hadisan akwai maganganu a kansu, akwai maganganu a kansu. To shi yasa a wanda kuma ya wato muke karanta wannan littafi mai albarka, muke karanta maganganu da aqwal da af'al na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ƴan uwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, a shekarar ta gabata muna cikin Kitabul Buyu'i ne, wato littafin da yake magana akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ciniki. A za mu tashi a babu man ahabbal basta fil rizqi, babin da zai mana magana game da mutumin da yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa, mutumin da yake so a yalwata masa a cikin arzikinsa. Wato a Bukhari ga cewa haddasana Muhammad bin Abi Yaqub al-Kirmani, haddasana Hassanu, haddasana Yunus, qala Muhammadun huwa az-Zuhri, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man sarrahu an yubsada lahu fi rizqihi aw yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimahu. Duk wanda wato zai faranta masa a ce an yalwata masa a cikin arzikinsa, ko kuma a ce wato an yi masa jinkiri wato a cikin rayuwarsa, ma'ana ya yi tsawon rai, ya daɗe a cikin rayuwarsa, To falyasil rahimahu, wannan ya sada zumuntarsa, ya sada wato zumuntarsa. Isa wannan hadisi wato kusan abin da yake magana akai shine cewa idan mutum ya zamo al'adarsa ce yana sadar da zumunci, to Allah tabaraka ta'ala zai yalwata a cikin arzikinsa kuma zai yi masa jinkiri a cikin rayuwarsa. Ma'ana Allah tabaraka ta'ala wato zai tsawaita rayuwarsa, zai tsawaita masa wato rayuwarsa. Malamai suke cewa to wannan hadisin gashi ya zo yana magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake sadar da zumunta, Allah tabaraka ta'ala zai yalwata rayuwarsa, zai ƙara daɗi a cikin rayuwarsa, ma'ana zai tsawaita a cikin rayuwarsa kuma zai ƙara a cikin arzikinsa. To sai aka ce to ya kuma wancan hadisin wanda Nawawi ya kawo shi a cikin Arba'unan Nawawi, cewa idan mutum wato tun yana cikin, a wani hadisi yake magana tun mutum yana cikin mahaifiyarsa za a rubuta arzikinsa, a rubuta wato cewa shi dan aljanna ne ko shi dan wuta ne, wato da tsawon da ajalinsa duk za a rubuta, tsawon rayuwarsa wace mudda zai kai a tsawon rayuwarsa duk za a rubuta sanda mutum yake a cikin ciki. To kaga kenan idan ka ce zaka haɗa wannan hadisin da wannan hadisin, sai gani kamar a zahiri akwai mu'arada a tsakanin wannan hadisin. Wannan kuma an ce idan mutum ya tsau wato ya je ya sadar da zumunta, Allah tabaraka ta'ala zai yi daɗi a cikin wato rayuwarsa, ma'ana za a tsawaita rayuwarsa. Wannan kuma an ce tun yana cikin ciki an riga an rubuta cewa zai daɗe a ciki, ga kuma ga daɗe wanda zai, ga kwanakin da zai, ga sa'ad da zai kai, ga mintin da zai, adadin mintunan da zai ma a duniya gaba ɗaya da an riga an rubuta. To ya za a yi a tara a tsakanin waɗannan hadisan guda biyu? Malamai suka ce ai idan Allah tabaraka ta'ala a cikin ƙudurarsa ai ya nufi cewa bawa za a tsawaita masa a cikin rayuwarsa, to sai Allah tabaraka ta'ala ya kaddara masa cewa zai zamo yana sadar da zumunta ne. Wannan zai riƙa sadar da wato zumunta ne, zai zamo yana sada zumunci ne. Kuma za a rubuta masa tun a cikin cikin mahaifiyarsa ta cewa zai ga tsawon rayuwarsa da zai kai, ma'ana zai shekara 10 ne ko zai shekara 100 ne masalan a duniya. Amma idan wato a shekara kaza zai sadar da wata zumunta, in ya sada wannan zumunta to za a ƙara masa da sababin wannan sada zumunta, sai ya zamo ya ƙara ya kai shekara 100 da kaza, ko ya ƙara ya kai sama da shekarar da aka rubuta masa tun yana cikin cikin mahaifiyarsa. Yasa wato wannan babu ta'arudi kenan a cikin tsakanin wannan hadisi. Yawwa. To malamai suka ce to menene an yi magana akan sada zumunta, menene kuma shi kansa sada zumunta din? Sada zumunci ɗaya ne daga cikin abubuwa guda uku. An gane? Ko dai mutum ka sada zumunci da dukiya, ma'ana wanda yake ma abocin kusa, wato zu qarabatin, dan uwanka ne na zumunci na jini, ko dan uwanka ne na zumunci na maƙwabtaka, ko dan uwanka ne na zumunci na addinin musulunci cewa shi musulmi ne, to ka riƙa kyautata masa a cikin dukiyarka. An gane? Bashi wato kuɗi, an gane? Ko kuma wato ko ka bashi wani nau'i na abinci, ka kyautata masa ne, an gane? Yawwa. Ko kuma ka yi masa wata hidima. Hidima shine kamar misali yana da gonarsa, ka je ka yi masa noma a cikin wannan gonar tasa, ko ka biya kuɗi a nome masa wannan abu. Kaga duk wannan wato hidima ne. Ko da kuwa mutum mota ya hau daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza, ka biya masa wannan kuɗin motar, ai ka kasa da zumunci. To shi wannan sada zumunci ne. An gane? Haka na shine na uku kuma wanda kowa ya sani shine ziyara. Ka tashi kai takanas ta garin nan ka tafi gari kaza dan sadar da zumuncin wani dan uwanka na jini, ko kuma na wato cewa kun yi wata mu'amala tare da shi ta arziki tsakanin ka kai da shi, to ka sadar da zumunta din wannan. To irin wannan idan mutum yayi wannan, to shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana cewa to idan mutum yayi wannan, to Allah tabaraka ta'ala zai yalwata masa a cikin arzikinsa, kuma Allah tabaraka ta'ala zai tsawaita masa rayuwarsa. Wasu malaman suka ce tsawaita rayuwa ana nufin ba wai a ƙara masa a cikin rayuwarsa ba, a Allah zai sanya albarka a cikin rayuwarsa. An gane? Ya zamo ko da ko ya mutu, to Allah tabaraka ta'ala zai wato sanya a riƙa ambatansa, kaga kamar rayuwarsa ta wato kamar ya daɗe ne a duniya. Ina misali kamar Muhyiddin Nawawi ɗin nan. A Muhyiddin Nawawi Allah tabaraka wa ta'ala ya da shi, babban malamin nan na hadisi wanda mazhabin Imam Shafi'i, a samu jika zuwa mazhabin Imam Shafi'i, Allah Tabaraka wa ta'ala ya da shi cewa mazhabar ba ta cika. An gane? Ilimin mazhaban nan baya bai cika ba sai da wato ilimin Muhyiddin Nawawi. An faɗa cewa duka gaba ɗaya rayuwarsa bai kai shekara 50 ba ma gaba ɗaya a duniya.
Amma ka kalli irin littafan da ya talifantar ko akwai yayi ma Muslim sharhi ko akwai sharhun Nawawi na Muslim. Haka na kuma Nawawi ɗin nan akwai littafin su babba Al-Azkar, wanda Al-Azkar shi ma kamar wato ya kawo irin addu'o'i waɗanda suke abeban rawaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai suke ma wannan littafin kirari da cewa idan kana da gidanka kai shi kaɗai gare ka, baka da wani gida sai wannan, to ka sai da wannan gidan naka sai wannan littafin. Ma'ana bi iddara washtari azkara, sai da gidanka guda ɗaya shi kaɗai da baka da wani gida in ba wannan ba, ka sai wannan littafin al-azkar. An gane? To Nawawi gaba ɗaya bai fi shekara 50 ba gaba ɗaya a duniya, amma wato ka kalli irin ilmoma ko wato abin da Allah ta irin yadda al'ummar musulmi musulunci ya amfana da shi. An gane? Duka rayuwarsa ba ta fi shekara 50 ba. Kai kuma mu misali daga nan baya baya ɗin nan, kalli irin wato a cikin shehunan mu Maulana Shehu Malam Tijjani, wato na 'yan mota, an faɗi cewa duka gaba ɗaya shekarunsa 56 tsawon rayuwarsa gaba ɗaya. Amma yanzu in ana baka labarin irin alkhairansa da irin abubuwan da ya hidimar da ya yi wa addinin nan na musulunci, kai ka ce wani mutum ne wanda ya shekara 80 ko ya wata shekara 90 a duniya. An gane ko? Shi yasa a albarka ce kawai waɗannan, kaga rayuwar ƴan kaɗan ce, amma wato shekarun ƴan kaɗan ne, amma Allah tabaraka ta'ala ya yi ma rayuwar albarka. To shi yasa malamai suke cewa ba wai za a ƙara wa mutum da za yi zai shekara 20 ba ya zama an ƙara masa ya shekara 30 ko ya shekara 40. A ƴan shekarun nasa to Allah tabaraka ta'ala zai sanya masa albarka, ya zamo in za a ambace sai a ambace shi a cikin addu'a, sai a riƙe masa addu'a. An gane ko? Wannan hadisin kenan. Babu shira'in Nabi sallallahu alaihi wasallama bin nasi'ati, babu hukuncin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai yayi siyayya wato da jinkiri, ma'ana bai biya kuɗin nan take ba, ya sai abu amma bai biya kuɗin ba sai bayan wani lokaci sannan ya biya kuɗin, shine da jinkiri kenan. حدثنا معلى بن أسد حدثنا عبد الواحد حدثنا الأعمش قال ذكرنا عند إبراهيم الرهنة في السلم. Yace mun an ambata a wajen Ibrahimun Nakha'i in A'mashu cewa mun ambaci arrahana jingina fi salami a cikin wato sautu, a cikin nau'i ne na ciniki. Faƙala mun ambata daga wato mun ambata cewa wato cewa mutum ya zai iya yin jingina, ya ba da jingina idan ya sai wani abun da yake nufin ya siya, abun da zai samu biyan buƙata. Saboda haka sai Ibrahim na ga cewa hadasanil aswadu an Aishata radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ishtara da'aman min yahudiyyin ila ajalin wa rahanahu dir'an min hadid. A wato aswadu ya ce sai da tuna Aisha uwar mu'minai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dare ita, ta yi masa hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sayi wani abinci. An ce abincin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siya ma, ya sayi wani abinci a wajen wani Bayahudi. Bayahudan nan manzo Allah bai bashi kuɗi ba a wannan lokaci, a sai ya bashi jinginar wato silkensa da aka yi da bakin ƙarfe. An gane? Manzo Allah sallama ya bashi jinginar silkensa da aka yi wato da bakin ƙarfe. Wannan abincin da aka siya aka ambata a cewa aka yi ma manzo Allah sallama wato sha'ir ne Annabi alaihi salatu wassalam ya siya, bai fi kwano 30 ba a wajen wannan Bayahudan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siya. Wani kaulin aka ce a kwano 20 ne ba, wani kaulin aka ce a kwano 40 ne. An gane? A wani kaulin aka ce a wusuki ne, wato alkama, wato wusuki ne na sha'ir, wusuki ne wato na sha'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siya a wajen wannan Bayahude, ya bashi silkensa. Ya siya wannan abin ne dan ya zamo ya kawo wa iyalansa abin da za su ci a cikin gidansa sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai wannan wato a wajen wannan wato Bayahuda, ya anshi jingina a kansa. Kuma malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bari ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wasan da yayi wafati, yayi wafati wannan wato a silke nashi yana abin jingina a wajen wato wannan Bayahudan, yana abin jingina a wajen wannan wato Bayahudan. An ce sunan wannan Bayahude shine Abu Shahami, sunansa kenan Abu Shahami, sunan wannan Bayahude kenan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya bashi jingina, ya anshi abinci da zai kai wa iyalansa sallallahu alaihi wasallam. A wanda wannan ka kalli wannan hadisi, ka kalli wato abin da malamai suke nunawa, manzo Allah sallama yake wato yake nunawa. Ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah tabaraka wa ta'ala yayi duniya da lahira da shi.
Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce, kamar yadda yake faɗa a wani hadisi cewa an bani zaɓi in zamo annabi mawadaci mai kuɗi, ko in zamo annabi wanda yake wato Allah ya bani dai abin da zan ce in samu dai samu biyan bukatata. Manzo Allah ya ce ya zaɓi Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi a matsayin annabi wanda yake wato mabukaci miskini. Yana manzo Allah yana addu'a cewa Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni miskini, ka kuma wato kashe ni, ka karɓi raina a halin ina miskini, sannan kuma ya Ubangiji ka tashe ni a cikin jama'a waɗanda suke miskinai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a akan Allah tabaraka wa ta'ala ya raya shi. Kuma ka kalli wato manzo Allah sallama duk da haka wato Allah da ya ga dama in ya roki Allah tabaraka wa ta'ala duk arziki gaba ɗaya sai a tattare a bawa annabi sallallahu alaihi wasallama ko menene, amma manzo Allah ya rayu ya irin wannan rayuwa. An gane, bari ma Allah tabaraka wa ta'ala ma yake gaya masa cewa wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min nisabi min shay'in wa ma min nisabika alayhim min shay'in fatadrudahum. Ko cewa waɗannan wato fuqara'u talakawa a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke zama ko da yaushe a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yake cewa manzon Allah yake ga annabi sallallahu alaihi wasallama kace zaka kore su, kace wato ka kore su, a ka ci gaba da zama a tare da su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya kamar yadda aka ambata cewa ta musulunta ne da sabon wani babban mutum a cikin Yahudawa, a cikin kafirai na Qurayshawa, ya zo yana nufin zai bada gaskiya da manzo. Ya ce ya Rasulullah, ya ce in kana son bada gaskiya da kai, waɗannan mutane da suke a kusa da kai talakawa nan almadaran ne sun bar inda kake, sannan zai bada gaskiya da Allah tabaraka wa ta'ala. To daga baya sai Allah tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan aya yake cewa ka ƙyale waɗannan, a ka tsaya tare da waɗannan fuqara'u din. Shine manzo Allah sallama ko da yaushe shi ne yana tare da fakirai a cikin sahabban sa sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe manzo Allah sallama yana tare da wato fakirai a cikin sahabban sa sallallahu alaihi wasallam. حدثنا مسلم حدثنا هشام حدثنا قتادة عن أنس وها تهويلي وحدثني محمد بن عبد الله بن عوسب حدثنا أسباط أبو اليسع البصري حدثنا هشام الدستوائي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أنه مشى إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخبز شعير وإهالة سنخة. سيدنا أنس بن مالك الله تبارك وتعالى يدرشي yake cewa shi ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gurasa da aka yi ta da sha'ir, an gane, da kuma wata ganda, ita ce ihalatin, fata ce ake wato yi mata kamar wani irin nau'i iri na ganda, an gane, sanikatin ta fara yin bashi bashi ma saboda daɗewa da aka yi ba a yi amfani da ita ba, an gane. Wala qadar hanan nabi sallallahu alaihi wasallam dir'an lau, ya ce na je na kai wa annabi sallallahu alaihi wannan gurasa din da wannan gandar da ta fara yin bashi bashi, alhali na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ma ba da sirkensa sallallahu alaihi wasallama wato jingina a wajen wannan ba Yahudi Abu Shamin ɗin nan da aka ambata, dan ya anshi wani abu na abinci ya kawo ya ciyar da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Bil Madinati, a Madina, inda Yahudiyin, a wajen wannan ba Yahudi. Wa akaza minhu sha'iran li ahli, manzo Allah ya riki sha'ir wato saboda ya je ya kai wa iyalansa. Wala qad sami'tu yaqul, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma amsa inda ali Muhammadin sa'ubur, ya ce kai a yammacin nan ba za a samu koda kwano ɗaya na alƙama da ya saura a cikin gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wala sa'u hubbi, koda kwano ɗaya na hatsi ba a samu ba, ba za a samu ba a cikin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa indahu la tis'a niswatin, wa inna indahu la tis'a niswatin. A wannan lokaci a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da mata tara, matan annabi sallallahu alaihi guda tara a wannan lokaci, amma ba ka iya samun abin da za a ci a cikin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan kaga abu ne wanda yake nuna irin tsantseni wato da gudun duniya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda ma ba ma damu da wato duniya ɗin ba, shi dai ya zaɓi ya sa irin wannan rayuwa wato ya zauna a haka, ba ya zamo mawadaci ko mai kuɗi ba ko wani abu sallallahu alaihi wasallam. Babu kasbin rajuli wa amalihi bi yadi, babu hukuncin cewa mutum ya samu wato yayi tsurori, yayi sana'a da hannunsa, an gane, sannan kuma yayi aiki wato da hannunsa, ya samu abin da aka bashi ya ci ya tafi da shi gidansa, an gane, ya kai wa iyalansa.
حدثني إسماعيل بن عبد الله قال حدثني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن زبير أن عائشة رضي الله عنها قالت، سيدتنا عائشة uwar mu'minai, Allah Tabaraka wa ta'ala yadda take cewa lamma stukhlifa Abu Bakar Siddiq, yayin da aka halifanta da Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Abubakar aka naɗa shi a matsayin halifa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, sai Sayyidina Abubakar ya cewa laqad alima qaumi anna hirfati lam takun ta'jizu an ma'unati ahli. Yace hakika mutane na, inda Sayyidina Abubakar bayan an yi masa halifanci cewa shine amirul mu'minina, shine halifan manzon Allah bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace mutane na kun sani cewa wato sana'ata ba ta gaza ciyar da iyalaina ba, ma'ana cewa ni ɗin nan na fi ƙarfin abin da zan ci da ciyar da iyalaina, saboda ni mai sana'a. Sai na Abubakar yana daga cikin masu kuɗi a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wasu shagaltu bi amril muslimin, amma yanzu gashi an shagaltar da ni, na shagalta da lamarin musulmi. Fa sayakulu alu Abubakar min hadha al, ya ce to da sannufa za a samu cewa iyalan gidan Sayyidina Abubakar za su ci daga cikin wannan dukiya, ma'ana yana nufin daga dukiyar baitul mali kenan, an gane? Wa aka riba lil muslimina fi, kuma ya zamo ana juya, ina ya zamo ina juya wannan kuɗi, a gane, kuɗin suna ƙaruwa a kuɗin musulmi suna ƙaruwa a cikin wannan dukiya ta baitul mali, an gane? حدثنا محمد حدثنا عبد الله بن يزيد حدثنا سعيد قال حدثني أبو الأسود عن عروة قال قالت عائشة رضي الله عنها، سيدتنا عائشة أم المؤمنين take cewa kana ashabu rasulillahi sallama ummala anfusihim, sabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance su masu yin aiki ne da kan kansu, ma'ana ba sa sawa a yi musu wani aiki, an gane, da kansu suke tsayawa su yi aiki. Wa kana yakunu lahum arwahu, cewa kuma su sabon annabi sallama wani lokaci saboda yawan tsayawa da suke yin aiki, kwadago, leburori ne, sai su aiki a biya su, an gane? Sai ka riƙa jin in ka matso inda suke, sai ka riƙa jin irin wari ɗin nan, irin warin lebura, an gane, a cikin jikinsu, saboda yadda suke tsayawa don neman halaliyarsu, an gane? Faƙila lahum, sai aka ce da su lawin tasaltu, me ya hana ba za ku je ku yi wanka ba? Me yasa ba za ku riƙa yin wanka ba? Wanda wannan ba za ku je ku yi wankan ba, a ce ya faru ne lokacin da aka wato a saukar da magana, aka saukar da sallar juma'a ko a sahabbai suke zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gansu sun fito daga wajen, sun zo wajen masallaci, kowannen su ya fito daga, ya dawo daga wajen sana'arsa, yana wato kanshi, yana wani wato kanshin da ba a so mutum ya yi, kaga mutum wato ya matse ka, kana jin irin wannan kanshin a tare da shi, an gane? Saboda haka Allah sai ya saukar da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka saukar da izazu da salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. Manzo Allah yake cewa me yasa ba za ku riƙa zuwa kuna yin wanka ba? Ku riƙa yin wanka in za ku zo masallaci, shine ma'ana ku zo zinatakum inda kulli masjid. Duk sanda za ku je masallaci ku yi sallah, to ya zama ku dan riƙe dan wani, ku riƙe ado, ma'ana ku yi wanka, ku dan yi tsafta, ku gyara jikinku, ku je masallaci, an gane? Saboda ku za ku haɗu da ƴan uwa musulmi, kada ka zamo ka tsaya a kusa da wani yana jin wari ko yana jin ɗoyi, kai kuma ka dame shi, an gane ko? Yawwa. To sabon annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin suke manu, ma'ana sai sun yi wannan sana'a, in suka yi wannan sana'a tasu, abin da suka samu sai su ɗauka su ci, sai suka yi iyalansu kuma su ma su ci, an gane? Wani hadisin Hammamu bin Munabbahin ya rawaice shi, an Hishamin, daga Hishamu, an abihi, daga mahaifinsa, an Aisha, daga sayyidatuna Aisha, wato uwar muminai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda da ita. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا عيسى بن يونس عن ثور عن خالد بن معدان عن المقدام رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يدي. من ذا الله yake cewa ɗayanku ko wani ba zai ci wani abinci da ɗai ba, abincin da yake mafifici fiye da abincin da mutum ya ci da sababin abin da hannunsa ta tsururuta. Ma'ana abin da ya yi aiki da ya yi hannunsa, ƙwadago da ya ka ɗauki bulo ko ka ɗauki siminti ka je aka yi gini aka biya ka, to wannan abin da za ka ci ya fi duk wani nau'i na halaliya. An gane? Duk hanyoyin neman halal suna da yawa, amma irin wannan abin da mutum ya yi aiki da hannunsa da jikinsa aka biya shi, ko da hannunsa aka biya shi, to shine abin da yake mafifici a cikin dukkan nau'i na abin da yake halaliya. An gane ko? حدثنا يا ابن موسى حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن همام بن واتو بن منبه حدثنا أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن داود نبي الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa Annabi Dawuda ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam kana la yakul illa min amal yadi, baya ci sai daga wato abin da hannunsa ta tsururuta. Kamar yadda aka gaya mana wato cewa su annaba, Annabi Dawuda shi ma mutum ne sana'a, dukkan kuma annaba gaba ɗaya suna da sana'a. Kamar Annabi Musa, me sana'arsa? Makiyayi ne ko? Yana kiyo ne ko? Yawwa, akwai a cikin annabawa akwai khayyatu, akwai tela a cikin annabawa, an gane? Haka na akwai makiyaya ma wanda wato suke kiyo, akwai manoma, an gane? Kowanne da sana'arsa, suna sana'arsu a cikin wato annabawa. Ko da annaba mun gani kuma cewa daidai da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma, kamar sai na baka nan da aka yi masa halifanci, an ce lokacin da aka yi masa halifanci wato ya fito kashe gari kawai sai a gan shi ya fito ya ɗibi ya ɗau kaya zai tafi kasuwa. Sai na Abu Ubaida bin Jarrahi da sai na Umar bin Khattab suka ce, "Ah, ya khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina zaka je kuma?" Ya ce, "Ah, kun san fa cewa ni ba ina da sana'a. To in na zauna a nan wajen, waye zai riƙa bani abin da zan ci in kuma bawa iyalina?" Sai suka ce, "A to tunda dai haka ne, to ka zo za mu raba a cikin dukiyar baitul mali, za mu tsaga rabanka, kai ma mu baka." Saboda haka daga nan suka tsaga cewa kullun za a ba sayyidina Abubakar rabin akuya, an gane? Rabin akuya za a bashi, ko kuma kimar wato rabin akuya ake ba wa sayyidina Abubakar, an gane? Ba saboda me? Ya ci, ya ciyar da iyalansa, ya tsaya kuma a cikin wato lamarin musulmi gaba ɗaya. Haka wato dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد مولى عبد الرحمن بن عوف أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، ya ce ya ji sayyidina Abu Huraira, Allah tabaraka wa ta'ala ya darshe da cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama yana cewa la an yahta iba ahadukum uzmatan ala zahari khairul lahu min an yas'ala ahadan fa yu'iyahu aw yamna'u. Dayanku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je jeji, juji, daji kenan ko, ya yi kirari, ya samu itatuwa ya kirare, ya tara su, ya curi, ya ɗoro akan bayansa, shine abin da yake ya je kasuwa ya siyar, ya samu a kawo abin da zai samu ya ci, ya kawo iyalansa su masu ci. To shine abin da yake ya fi a gare shi fiye da a ce ya riƙa zuwa yana roƙon mutane su bashi, in sun ga dama su bashi, ko kuma in sun ga dama su hana shi. Ka je daji ka samu igiya, ka ɗibi, ka ɗibi, wato ka ɗibi karare ka zuzzuba wato ka cikin wannan, sai ka kawo ka zo ka saida a cikin gari, ka je ka yi amfani da wannan kuɗin nan ka ci ka sha, ka gane? Ya fi a gare ka aka karɓa zuwa kana roƙon mutane. Yasa shi roƙo gaba ɗaya babu alheri a cikinsa. Bar ma malamai suke cewa manzo Allah sallama ya zo a hadisi cewa yana cewa sifar mai roƙo ranar alkiyama zai tashi za ga fuskarsa gaba ɗaya ko ina duk an cinye, babu wani nama a cikin jikinsa. An gane? Shine yadda ake gane su, ba wata tsoka ko wani nama a cikin jikinsa, duk ya cinye naman jikinsa. Saboda mamaru maru wanda zai zamo ko da yaushe ba shi aikin yi wato sai roƙo kenan. حدثنا ابن موسى حدثنا وكيع حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لأن يأخذ أحدكم أحبله. من الله yake cewa ɗayan ku ya riƙi ‘yan igiyoyinsa ya je daji ya yi kirari ya ɗaure da wannan igiyoyin nasa ya je ya siyar a kasuwa, shi ne abin da yake yafi a gare shi fiye da ya riƙa zuwa yana roƙon mutane in sun ga dama su bashi ko in sun ga dama su hana shi. An gane ko? Babu suhulati wasamahati fi shira'i wal bai'i. Babu hukuncin cewa mutum ya sauƙaƙa, an gane, ya zama kuma yana yin afuwa a cikin sanda yake siyarwa, yake siye ko yake siyarwa. Kana sauƙi, kana yin rangwame sanda kake siyar da kaya, sanda kake siyan kaya ko kake siyarwa. Kuma talaba hakan haka na kuma babun nan zai mana magana akan menene hukuncin mutumin da wato zai je ya biyan bashi. Kana bin wani bashi, in zaka je ka bi bashin ka, an gane, to ana so daga gare ka fale lubu fi afabi, ka nemi wannan bashin naka a cikin kamewa, an gane, ka neme shi wato a cikin kamewa ba tare da yin abin da zaka musguna ma shi wannan din ba, an gane, ko ka sa masa wata damuwa bayan damuwar da yake da shi baya da shi, kuma ka sa mai wata damuwa. حدثنا علي بن عياش حدثنا أبو غسان محمد بن مطرف قال حدثني محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من الله صلى الله عليه وسلم رحم الله رجلا سمحا إذا باع. Allah ya ji kan mutumin da yake da afuwa sanda zai siya wani abu, sanda wato zai siyar da wani abu.
Wa idza shara, haka na mutum mai afuwa mai rangwame sanda zai siya. Wa idza qtada, haka na kuma mutumin da idan yana bin bashi shi ma zai zamo mai afuwa mai rangwantawa a cikin bin bashin nan nasa. Ma'ana ba zai je ya matse mutum ba, ya takura masa ko ya faɗa masa maganganu waɗanda za su sa masa damuwa a cikin zuciyarsa kawai dan yana bin sa bashi. An gane ku? Babu man anzara musiran, babu hukuncin mutum ne mutum yana da wato baya da shi ma. An gane musir shine mutumin da aka ce wanda ake kira musir shine mutumin da yake dan abu yake da abin da zai ci da shi da iyalansa, shine musir. Mu'sir kuma wanda yake baya ma da abin da ma zai iya ci. An gane shine musir. To mutumin da in kana bin sa bashi, wannan kana bin sa bashi, to ka dan saurara masa, kar ka ce zaka dame shi ko da yaushe ka riƙa zuwa kana cewa ya biya ka wannan bashi, ya biya ka wannan bashi, ka dan saurara masa. Hadisi da zai zo mana akan wannan. حدثنا عمر بن يونس حدثنا زهير حدثنا منصور أن ربعي بن حراش حدثه أنه حذيفة رضي الله عنه حدثه حذيفة بن اليماني الله تبارك وتعالى ya da shi ya zantar da shi cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama yake cewa talaqatil malaikatu ruha rajulin, mala'iku suna sun gamu sun cafi wato ruhin wani mutum mimman kana qablakum, daga wanda suke a gabaninku. Qalu, sai sa mala'iku suka ce a amilta min alkhairi shay'an, suka ce wa ruhin wannan mutum, ka aikata wani abun alheri tunda kake ku a tsawon rayuwarka ta duniya? Qala, sai ya ce kuntu, ya ce eh na yi, kuntu amuru fitiyani, ina umurtar waɗansu yarana, ma'ana yarana da muke harkokin kasuwanci tare da su ko bayina, an gane, waɗanda na ɗiki nake wato harkar kasuwanci tare da su, an yunziru akan su riƙa saurarawa anil musiri, ga wanda yake marashi, wanda baya da shi su riƙa ɗan saurara masa, kasu za su matsa masa, wato in sun je za su an so bashi, in ina bin shi bashi za su an so bashin nan da nake bi, to kasu ɗan saurara masa, kasu za su matsa masa. An gane shine wato waye tajawazu anil musiri, sannan kuma su yafe ma wanda ma baya da shi ma gaba ɗaya. An gane, wanda ya rasa su zama suna ɗan yafe masa. Ina masa gaya musu cewa kun je wajen wani, ka ku ce za ku dame shi, a ku bi shi a hankali, idan ya samu zai ba da. An gane, ka ku ce za ku matsa masa. Yace to shi ƙala manza sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to fa tajawazu an goko ne ro manzo Allah sallama sai yake cewa fa tajawazu an, sai suka su yi masa afuwa, shi ma su waye sai suka yi masa afuwa. An gane, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yi masa afuwa da sababin yin afuwa da yake yi wa bayansa. An gane, an san matsayin yin afuwa ga bayi ko manzo Allah yana faɗa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai, ku ji kan waɗanda suke a nan ƙasa, wanda sarautar su take a sama shine Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ma sai ya ji kanku. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala yana son wato bawansa wanda wato yana taimakon bawansa, wato wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon wato bawansa matuƙar bawan nan nasa yana taimakon dan uwansa. Saboda ka tsaya kai ƙoƙari ka yafe ma dan uwan kace zaka matsa masa. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah yake cewa wa qala Abu Malik an Rabi'i, Abu Malik ya faɗa daga Rabi'i, ya rawaita daga Rabi'i yake cewa kuntu uyassiru alal musiri, ina dan sauƙaƙawa ga waɗanda bai da wanda bai da shi, wa unziru al musira, amma in kuma sauka in saurara ma wanda yake da shi amma ba mai yawa ba. Taba Abu Shubatu an Abdul Maliki an Rabi'in wa qala Abu Awanata an Abdul Maliki an Rabi'i, wato unzirul musira wa atajawazu anil musiri, ina saurara wanda baya da shi, ina yafe ma wanda mai talauci yana cikin talauci, uku talaka ne uku. An gane. Wa qala Nu'aym bin Abi Hind an ar-Rabi'i yake ta fa aqbalu min al-musiri, sai in karɓa daga wanda yake wato wanda yake da arzikin da zai iya ci da kansa ya ciyar da iyalansa, wa atajawazu anil musiri, wanda baya da shi kuma sai in yafe masa, haka yake. An gane. Babu man anzara musira, babu hukuncin mutumin da ya saurara ba wanda baya da shi, bai da komai. Hadathana Hisham bin Ammar hadathana Yahya bin Hamzata hadathana Zubaydi an Zuhri an Ubaydillah bin Abdullah annahu sami'a Abu Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qala kana tajirun yudayin an-nasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani mutum ya kasance yana cinikin bashi da mutane. Ciniki ne na bashi, yana wa mutane kaya a matsayin bashi, in suka je suka siyar Sai su dawo masa da wannan wato kuɗin nasa, kuɗin kayan nasa. Fa iza ra'a musiran, idan ya ga wanda ba ya da shi a cikin wanda yake bi bashi, qala lifitiyari, sai ya faɗa ga wato yaransa, ya faɗa musu ya ce tazawazu anu, ku saura ku yafe masa, la'alla Allah an ga tazawaza anna, ina sa ran Allah Tabaraka wa ta'ala ni ma zai yafe min da sababin yafe wannan da ne ma wannan bawa nasa. Fa tazawaza Allah anhu, shi ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ma sai ya yafe masa saboda me? Ya yafewa bawan Allah Tabaraka wa ta'ala. An gane ko? Babu iza bayyana al-bay'ani wa lam yaktuma wa nasa. Babun da zai mana magana akan cewa da mai siye da mai siyarwa idan za su yi ciniki, ya zamo wato shi mai siyarwa ya bayyana in akwai wani aibu a cikin wannan abin. Misali, waya ce za ka siyar ma wani abokinka, wani wanda zai siya, to ka gaya masa, kai, wannan waya fa batirinta wato baya, akwai matsala, baya yin caji, ko in yana yin caji, in ya caji tsawon minti 5 za ga shi ya cika, dan nan ta cika. An gane? Kuma da ka zo kana amfani da shi, minti 1 ya riga ya kare, ma'ana dai ba batirin ya riga ya kare, sai an canza wani. An gane? To gaya masa akwai wata illa, ko kuma in sikirin ɗinta ya samu matsala, ko wani sanso nata ya samu matsala, to ka gaya masa. An gane? Yawwa. Walam yaktuma, ya zama ba su ɓoye ba, wa nasaha, suka yi wa junansu nasiha. Wa yuzkaru anil Adda ibn Khalid, an ambaci hadisi a wannan babi daga Adda dan Khalid, kale yake cewa kataba lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallama ya rubuta mun, haza mashara Muhammadu rasulullahi sallama min al Adda'i bin Khalid bai al muslimi min al muslimi. Manzon Allah bayan yayi ciniki tsakaninsa da wato Adda bin Khalid ɗin nan, sai aka rubuta takarda. Wannan shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya siye shi daga Adda'u dan Khalid, ciniki na musulmi daga musulmi, ma'ana musulmi ne ya siya a wajen musulmi. An gane cewa lada, manzo Allah aka rubuta a cikin takardar nan lada, ma'anar lada babu wani aibu a cikin abin da wato mutumin ya siyarwa annabi, shi Adda'u ɗin nan ya siyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala khibsata, haka na kuma babu wata banna, an gane, ko kuma babu wani nau'i na zambo a cikin, ko wani ha'inci a ciki, ma'ana ba wai wani ba ne ya je ya sato wannan dukiya. An gane? Ba wani ba ne bai sato wannan dukiya ya zo ya kawo aka siya. Wala ga'ilata, haka na babu wata ɓanna a ciki. Wa qala Qatadatu, Qatadatu yake cewa al ga'ilatu, ga'ilatu da aka ambata cikin wannan hadisi shine zina, wasariqatu da sata, wal ibaqu ko guduwa. An gane? Gudu na bawa kenan. Wa qila lil Ibrahim, an faɗa ga Ibrahim an-Nakhai, inna ba'd an-nakhasina yusammi ariya Khurasan, ana ambatan su wato igiyoyin Khurasana wa Sijistana. Fa yaqulu ja amsin min Khurasana, ja al-yawma min Sijistana, fa kariyahu karahatan shadidata, sai ya kyamaci wannan abu. Wa qala Uqbatu bin Amir, Uqbatu bin Amir yake cewa la ilaha limri'in yabi'u sil'atan ya'lamu anna bihada illa akbar. Bai kamata ga wani mutum ba ya saida wato wani kaya nashi, ya san wannan kayan akwai aibu a cikin wannan kayan, sai ya ba da labari, ma'ana ya ba wanda ya sayarwa labari cewa kayan nan fa akwai matsala, akwai abu kaza. In mota ce ka sayar, to ka ce motar nan fa tana da shan mai, ka ba da labari. Ko injin nan an taɓa kwance shi, an gane, an yi masa, an yi kaza. Inda akwai wani aibu, to ka ba da labari ka sanar. In ji Uqbatu bin Amir, babban sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن قتادة عن سالم أبي الخيل عن عبد الله بن الحارث رفعه إلى حكيم بن حزام رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، مازال لك cewa البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Da mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi su ce sun zartar da wannan ciniki ko kuma sun fasa da wannan ciniki, matuƙar ba su rabu ba. An gane ko irin abin nan da ake kaje a je ka sai abu, sannan ka dawo ka zo ka ce ai gaskiya baka yadda ba. A kana da zaɓi, ka ya zamo kafin a siya ne. An gane? Kafin ku rabu, ga mai siya ga mai siyarwa, ka ba shi kuɗi, ya baka kaya, to in dai ba ku rabu ba, to kana damu ka fasa. An gane? Au qala hatta ya tafarraqa, ko ya ce har sai sun rabu. Fa in sadaqa, in suka yi gaskiya a tsakaninsu, wa bayyana, suka bayyana, ma'ana mai siyarwar ya bayyana cewa akwai wani aibu a cikin wannan kaya, shi ma mai siya ya yadda da wannan aibu kuma ya siya a haka, to burika lahuma fi bai'ihima, Allah zai sanya musu albarka a cikin kasuwancin nan nasu, a cikin wannan ciniki nasu. Wa in katama, amma idan ya zama sun ɓoye, Akwai wani aibu a cikin a kayan aka ɓoye. Wa kaza ba suka yi ƙarya, ma'ana sai kayan 10,000 ne, yayi ta rantsuwa, wallahi tallahi naira dubu ko shi a wajensa 15,000 kayan nan ya kama. An gane? Kayan nan 10,000, ba dan kuma dan ya siya 17,000 misali. An gane? Shi wanda zai siya dan ya siya 17,000, yayi ta rantsuwa kan wannan. To kaga yayi ƙarya kenan ko? To muhiqat barakatu bai iya. Allah Tabaraka wa ta'ala zai shafi albarkar cinikin nan nasu. Allah zai mai shafi albarkar wannan wato kasuwancin nasu. Allah zai shafe albarkar da ke a cikin kasuwancin nan nasu. A ina ganin mu tsaya a nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu. In mun tashi gobe sai mu tashi babul bai'il khildi min at-tamri ko? Ina ganin saboda wato munasaba da ake ciki, muna karanta abin da ya shafi hukunce hukuncen azumi ko? Ina ganin ko baiti biyu ne mu karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda duba da munasaba na shigowar watan azumin watan Ramadan ko, ya ce yusbatu sawmu shahri bi istiqbali sha'bana aw bi ru'yatil hilali imma bi adlaini aw istifada jama'atun lam yakzibu fil ada fa bis subuti amsik walau ba'da al falaq wa hukmu Shawwal ala hadha an nasaq wa man nawa sawma bil istiqani wa bana zaka al yawm min ramadani qadahu wa liyamdi ala imsaki wa yalzamu takbiru bintihaki wasima yawmu shakki litadawi wan nadhr in sadahu wa tatabu'i. An gane? Ma'ana yusbitu sawmu shahri, watan azumin azumta watan Ramadana, a azumci watan Ramadana yana tabbata bi istiqbali sha'bana, idan watan Sha'bana ya cika kwana 30. Shine istiqbali, ya cika kwana 30. An san wata a musulunci ko 29 ko 30 ne ko bayan 31 kamar yadda yake a wajen Yahudawa, a wajen Turawa ko watan Turawa. Shi ne ko da yaushe watan musulunci ko kwana 29 ko kwana 30. To idan 29 ga wata ta yi, kamar kaga gobe kenan, shine 29 ga watan Sha'abana ko, to za a nemi jinjirin, za a nemi ganin wata. An gane? Yawa, idan ba a ga wata gobe ba, sai me? Sai jibi ya zamo 30 da ya zamo 30 ga wata ko. To gata sai a tashi da azumi ranar Lahadi kenan, sai a tashi da azumi, domin wata matuƙarsa a musulunci kwana nawa ne? Kwana 30 ne. An gane? Yawwa, watan idan watan Sha'aban yayi kwana 30, aka tabbatar da yayi kwana 30, to lalle lalle dole a tashi da azumin watan Ramadan. An gane? Haka na bi ru'yatul hilali, ko aka ga jinjirin wata tun a daren 29 aka ga jinjirin wata. An gane? Jinjirin watan nan imma bi adalai, adalai mutum biyu, mutum biyu adalai suka ce sun ga jinjirin watan Sha'abana, to ya lizumce wa dukkan musulmi su tashi da azumin watan Ramadan. An gane? Yau inda aka samu mutum biyu adalai suka ba da labari cewa an ga watan Ramadana, to lalle lalle a tashi da azumi. A wisti fara ko a samu mutane jama'a da yawa su ce sun ga watan Ramadana, to lalle dole a tashi da azumi. An gane? Shi ne jama'atul lam yukzibu bil ada. Kuma su adalan nan da aka ambata dole ne su zamo jama'ar da a al'ada su ba sa ƙarya. Ba ya zama mutum zumbuli mai yawan, wato a samu mutum mai yawan ƙarya, ba shi da aikin yi sai ƙarya ba. Ya zo ya ce ya ba, ya zo ce ya ga wata, a ce za a aiki da ganin wannan watan nan nasa. An gane? Yawwa, mutum maƙaryaci ba a aiki, ba ma adali ba ne ko balantana a ce za a aiki da ganin watansa. An gane ko? Yawwa, da ya ce babu siyami, wato abin da ake nufi da asaumu a luga zarar kamewa, mutum ya kame shine asaumu. Wa min qawluhu ta'ala, shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa inni nazartu lirrahmani sawman, ko yana hakaitu magana sai da tunan Maryam ko tace ni na yi bakancan cewa zan kame baki na, ba zan yi magana ba, wala nukallima al-yawma insiya, ma'ana sukutu, ta ce za ka yi shiru kenan, ba za ka ce komai ba. An gane? Yawwa, wato shine ma'anar saumu kenan a luga kenan. A shari'a kuma al-imsak an sha wa tayil badni wal faraj, kamewa daga dukkan sha'awa ta baki ko ta ciki ko ta al'aura. Da abin da kake sha'awar na al'aura ko abin da kake sha'awar na ciki, mutum ya kame min dole fadar tun daga huɗu alfajr ila gurubi shamsi, har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Ma'an niyyati, dole kuma ya zamo da niyya.
An gane? Tare da niyya. An gane? Wa qad da an farlanta yin azumi, azumi an farlanta yin sa fi sanati saniyati, a shekara ta biyu ne na hijira daga hijira, fi sha'bana, a cikin watan sha'ban, lailataini, dare biyu, kala taminu da suka wuce daga shi, 2 ga watan sha'bana a shekara ta biyu daga hijira aka farlanta wato yin azumin watan Ramadana. Wa wajibu, shi yasa azumin watan Ramadana wajibi ne a Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'i na malamai. An gane? Inda ya zo a Qur'ani shi da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya ku waɗanda kuma da gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta yin azumi akan ku, azumin watan Ramadana, kamar yadda aka farlanta wato yin azumi ga al'ummatan da suke gabaninku. An gane? Haka nan Allah yana faɗa cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana, wa man shahida minkum shahra falyasum, ko wanda yana gari aka ce an ga jinjirin wata, to ne ya tashi da azumi. An gane? Ya tashi da azumi. An gane? To ina ganin mu tsaya nan, idan mun zo gaban Allah da sai mu dora mu kawo hujjojin yin azumi ɗin nan, wajibcin yin azumi a cikin sunna da kuma ijma'in malamai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.